Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allahu a yau darasinmu za mu yi bayani ne akan wato font. Shi font ana amfani da shi ne domin a sanya ma rubutu style, a ƙayata rubutu, wanda hakan zai sanya user ya ji daɗin yin amfani da application ɗinka. Shi font ana sanya ma text view da edit text view ko kuma button. So kuma shi yana amfani da, dole sai ka yi downloading ɗin font ɗin, sannan yana amfani da file extension na .ttf, kamar yadda za ka ga irin audio yana amfani da MP3 ko AAC da dai sauransu, da irin su APK application kenan. So shi kuma file extension ɗin shi shine .ttf. So yanda za mu yi importing bayan mun riga mun yi downloading ɗin font ɗin shine za mu zo mu danna wannan drop down option menu ɗin nan. Muka danna shi, za mu zo nan, gashi nan an rubuta font nan gurin, sai mu danna shi. Bayan mun shiga, za mu ga font ɗin da muka ɗauko. To idan baka ɗauko ba, shine za ka zo ka danna wannan plus ɗin nan, adding kenan. Sai ka zo ka ƙara danna wannan plus ɗin, add. So therefore sai ka je folder da ka sanya da kai downloading ɗin shi font ɗin naka. In downloading ɗin shi kai, za ka gan shi a cikin download. To ni kuma da yake a cikin folder na ajiye shi, sai in zo in shiga cikin folder, sai in nemo shi. Bayan na nemo shi, therefore sai in rubuta suna da nake so in sanya mai, sannan sai in yi saving. So zan gan shi a nan, zan ga yanayin sample ɗin rubutun yanda yake ya fito. To bayan na yi haka, na sassanya text view ɗina kamar nan, kun ga na sanya text view guda shida, da waƴannan masu lambobin da waƴannan guda biyun na sama. Therefore zan zo nan event, sai in zo in shiga on create. Kuka lura, nan blocks ne guda bakwai. So na saman baya cikin na font ɗin, daban yake. So nan kenan kowane text view an sanya mai font nashi. So yanda za ka nemo waɗannan blocks ɗin shine za ka zo nan setting view. Bayan ka danna view, sai ka jawo, sai ka taho nan setting widgets. Bayan ka zo setting widgets, ga inda aka sanya text view set typeface. So sai ka zo ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko shi, sai ka danna, sai ka selecting ɗin text view ɗin da kake so. Sai kuma ka zo setting font, za su jero ma dukkanin font ɗin da ka yi importing. Sai ka selecting ɗin wanda kake so ka sanya. Sai nan typeface, shi ma sai ka zaɓi in bold ne, in italic ne, in kuma mix za ka yi, duka sai ka sanya. So bayan ka yi haka, shine ka sanya ma text view font. So bayan ka yi haka, sai ka yi running ɗin app ɗinka. So ni already na riga na yi running ɗin shi, therefore sai in shiga cikin shi ku ga yanda zai kasance. In kuka lura, za ku ga cewa kowane font da yanayin kalar shi, kowanne da yanayin style ɗin shi. Therefore wannan shine yanda ake sanya font a taƙaice.